Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani. Kashi na shida. Barista ne ya juyo ga Fatima yana faɗin: "To kin ji abin da ya faɗa. A nan kin ci alwashin cewa ke fa ba za ki haƙura ba. Hakan na nuni da baki haƙura ba, sai da kika ɗauki mataki don cikan muradinki na auren ɗan uwanki." Dafe akwakun tuhumar ta yi, tana ɗago idanunta wanda suka rine suka yi jawur, kamar garwashin wuta tsaba kukan da ta sha. "Ban kashe shi ba. Hasali ma tun ranar da yaya ya bar gidanmu na kawar da kaina akan komai. Ina zaune a ɗaki Ahmad ya same ni. Ya dube ni da kyau yana faɗin: 'Shin ki rasa wani abu ne da ake nema a gidan aure? Ko kuma sona ne ba kya yi, Fatima? Hakika abin da Usman ya zo min da shi ɗazu ya bani tsoro, kuma ya jefa ni cikin damuwa, wanda ya sa na kasa gane gaskiyar lamarin. Akan me kika nema kika rasa a gare ni?' Na zube a ƙasa na riƙo ƙafafunsa ina faɗin: 'Hakika na yi kuskure, amma ka yafe ni, duba da ɗan adam ajizi ne kuma mai yawan mantuwa. Ban yi dan butulce maka ba, sai dan ina so ka gane cewa na shiga wani irin tashin hankali ne, shi yasa lissafi na ya ƙwace. Ina so kai min alfarma, insha Allahu ko da wasa ba zan ƙara aikata irin wannan ba. Kuma insha Allahu kai ne abokin rayuwata na har abada, mijina." Ya riƙo hannuna ya miƙar da ni tsaye, ya janyo ni jikinsa ya rungume yana bubuga bayana yana faɗin: "Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya sa ki a gidan aljanna, matata ta kaina." Tun daga wannan ranar muka kashe maganar, kuma har ya bar duniya ba mu sake tada maganar ba. Numfasawa Barista Salahuddin ya yi, yana duban Fatima da kyau. "Fatima," ya kira sunanta yana faɗin, "mun ji kin ce ba ke kika kashe shi ba, bayan a hannunki aka ga wukar da aka kashe shi. Kuma shaidar yatsunki sun fito ta kowane ɓangare, duba da ba guri ɗaya ne aka soka masa wukar ba." Sake ɗaga idanta tai tana faɗin, "Garin in cire masa wukar jikinsa ne sanadiyar saukar hannuna a ko'ina na wukar. Kuma a lokacin na dinga jijjiga shi, ko da zan samu ya tashi, ni ban kashe shi ba." Barista Salahuddin ya juya ga alkali yana faɗin: "Ya mai shari'a, ina so kotu ta bani damar gabatar da kanwar Ahmad, Hajara, a matsayin shaida ta biyu, akan shiga su gidan da abin da suka ci karo da shi." Alkali ya bada umarni aka shigo da Hajara. Aka tambaye ta shin rantsuwa za ta yi ko kuma alkawari za ta yi. Ta ɗauki alkawari, sannan ta zayyano kaf abin da ya faru lokacin da suka je gidan Ahmad. Sallama ta aka yi ta koma gurin zamanta. Barista ya nemi a fito da mahaifin Ahmad, shi ma ya fito ya bayani yadda ya riski abin, bayan Salim ya shaida masa halin da ake ciki. Duban alkali barista yana faɗin, "Ya mai shari'a, ko da wayannan hujjojin ya kamata wannan kotu mai adalci ta yi duba akai ta yanke wannan matar hukunci akan abin da ta aikata, don ta cimma manufarta na auren ɗan uwanta. Na gode." Alkali ya numfasa ya ce, "Ko lauyan Fatima yana da abin cewa?" Barista Aliyu ya miƙe tsaye. Gyara zaman rigar shi yayi sannan ya matsa kusa da Fatima. Yana faɗin, "Ina da shi, ya mai shari'a. An ce Fatima ta kashe mijinta don auren ɗan uwanta. Ni a lissafi na idan har aure Fatima take son yi da Usman, ba ita ya kamata a ce ta kashe shi kuma a cikin gidanta ba. Duba da ko babu komai, ai akwai mai gadi a gidan. Kuma an tabbatar da cewa Salim shine wanda suka rabu da Ahmad las bayan 'yan mintuna da gama wayarsu, wannan aika-aikar ta faru. Kuma bayan an ɗauke gawar Ahmad, an samu wayar shi an yi fata-fata da ita. Sannan an cire gidan layin da duk wasu abubuwa masu amfani a jikin wayar. Sannan an ɗauke abin ciro kuɗi wato ATM ɗinsa. Idan an ce Fatima ce ta yi wannan aikin, ai sai a duba lokacin shigar shi gida da kuma iya mintunan zuwan su Salim gida. Abu na biyu, likitoci sun shaida wa jami'an 'yan sanda cewa kafin a kashe Ahmad, an shaƙa masa wani abu wanda ya gusar masa da hankali, ta yadda ba zai iya ihu ko wani abin da zai tashi hankalin na kusa da shi ba. Ga shaidar nan a duba a gani. Wannan kenan, idan da hali ina so kotu ta fito mana da mai gadi don a ji ta bakinsa akan wannan lamari da ya faru." Barista Aliyu ya mika takarda ga magatakarda ya ajiye a gaban alkali. Gyaɗa kai alkali yayi yana ba da umarnin a fito da mai gadi. A cikin akwakun tuhuma aka tsayar da shi, aka tambaye shi rantsuwa ko alkawari. Ya ce rantsuwa, zai faɗi iya abin da ya sani. Barista Aliyu ne ya dube shi yana faɗin: "Duba da cewa Ahmad mutum ne mai mutane da yawa. Idan ya dawo daga ofis wani lokacin, baka ganin wani ko wata sun biyo bayan shi?" "A gaskiya ni ban ga kowa ba, saboda lokacin ina zaune ni da ɗaya mai gadin maƙocinmu. Muna hira, sai na ji wayar shi ta yi ringin. Yana ɗauka sai ga motar Oga Ahmad ta faka. Na tashi na ƙarasa gurin na gaida shi, sannan na buɗe mai gate ya shiga. Na sake komawa inda nake bayan na gyara gate ɗin. Ina zaune na iske shi yana wayar. Ya miƙo min yana faɗin, 'Gashi ku gaisa da yaranka.' Ma'ana ‘'ya'yansa waɗanda suke gida. Saboda mun saba. So tari wasu lokutan muna gaisawa. Kuma idan ba su ji ɗuriyata ba sai su damu babansu ya kawo min waya har gida. Muna gama gaisawa da su ya ce bari ya shiga daga ciki ya kwanta. Ni ma sai na bar gurin na shigo cikin gida. A nan ne na ci karo da oga yana ƙoƙarin fitowa. Sai gani ni kuma. Ya kira sunana na amsa, na ƙarasa gaban shi na tsugunna.
Ya miƙo min ambulan ruwan ƙasa da takardu a ciki, ya kuma bani 500. Ya ce don Allah in hau mashin in sauri, in kai wa Salim waɗannan kayan, yana gidansu gurin Hajara. Ya ce min shi ma zai shiga ya kwanta ne don ya gaji da yawa. Idan zai fita zai kulle gidan saboda kwanciya zai yi, kuma baya son hayaniya. Har yake tambaya ta, amma da yau na ga gittawa matar gidan ko? Na ce mishi ina ganta ɗazu ta leƙo ta windon kicin, mun gaisa a lokacin da nake kwashe bola. Ya furta, "Alhamdulillahi, ni bari na shiga ciki, sai ka dawo, Allah ya tsare hanya." Na amsa masa da amin, na koma cikin ɗakin don canza kayan da yake jikina, shi ma ya koma nasu ɓangaren. Na fito daga ɗakin na sa wa ƙofar gidan mukulli. Da yake layin mu shiru ne, ba masu abin hawar haya da suka cika shigowa ciki. Hakan ya sa na fara takawa da ƙafa zuwa babban titin layinmu. Jinjiniyan mai mashin a bayana ne saurin juyawa na tsaye da shi. Ne masa kwatancen inda zai kai ni ya dawo da ni idan na je. Muka tsarance na hau. Ina isa gidan su Ahmad na ga ban ga motar Salim ba. Muka gaisa da mai gadi, nake tambaye shi ko ya ga Oga Salim ya zo? Ya ce da ni ya zo, amma sun fita da amarya Hajara, yanzu babu jimawa. Na gyaɗa kaina na shiga cikin gidan. Na iske mahaifiyarsa a falo, na shaida mata abin da yake tafe da ni. Ta ce min ai yanzu haka gidan su Ahmad ɗin su Hajara suka tafi. Na koma ƙila suna can, dan ta je karɓo kayan ɗinki, kuma ta ce Salim ne zai kai ta. Na mata sallama na sake dawowa gurin mai mashin muka kamo hanya. Ina sauka na iske sa a ƙofar gida. Shi ne a nan na bashi saƙon muka nufi gidan. Da kaina na buɗe muka shiga. Su Salim sun yi ciki, ni kuma sai na yi ɗaki na. Jin an banko ƙofa ya sa ni saurin fitowa, a nan ne tozali da Alhaji Al'amin ya shigo a hargitse. Cewar barista da ke tsaye. A lokacin da ka zira mukulli jikin ƙofar, baka ji wani canji na yanayin buɗe ƙofar gidan ba? Ko wata alama haka wacce za ta nuna an taɓa ƙofar gidan? A gaskiya babu wani alamu na shigan mutum. Dan ni dai hankali na bai kai wurin ba, balle na tantance. A jiya zuciya barista ya sauke, ya ce, "To mun gode, za ka iya koma mazauninka." Juyawa ya kai dubansa ga Fatima yana faɗin, "Zan so ki gaya wa kotu gaskiyar dalilin da ya sa a baya kika ce za ki rabu da shi." Tiryan tiryan Fatima ta soma ba da labari har ta kawo zuwa inda suka shirya ita da mijinta, kuma ba su ƙara tada zancen ba har zuwa ranar da zai bar duniya. Ta ɗora da faɗin, "Iyakar abin da na sani dangane da rayuwar mu kenan." Juyawa ya bayan Fatima ta dasa aya, ya kalli mai shari'a yana faɗin, "Ya mai shari'a, kafin in fara tambayar mai gadi, na shaida wa kotu abubuwan da suka faru a cikin gidan Ahmad a wannan lokacin. Sannan Fatima ta shaida mana bacci take. Idan aka duba magana mai gadi ta farko, Ahmad ya shiga gidan sannan ya fito daga baya, har yake tambayar mai gadi shin ya haɗu da matar gidan ko yaya. Kaga hakan na nuni da cewa ko da Ahmad ya shiga lokacin ya iske Fatima tana bacci. Wanda ganin haka yake tambayar mai gadi ko ya ji motsinta, dan yana so ya gane ko ta tashi daga baccin da ya zame mata lalura ne saboda cikin da yake jikinta. Ya mai shari'a, a duba wannan bayani nawa dan Allah. Ina son ga iyayen yarinyar nan da kuma shi kansa Usman ɗin." Alƙali ya ba da umarnin. Umma ce ta fara fitowa, ta shiga akwakun waɗanda ake tuhuma. Aka tambaye ta shin alƙawari za ta yi ko rantsuwa. Ta yi rantsuwa akan za ta faɗi iya gaskiyarta. Barista Aliyu ya dube ta ya ce, "Ya matsayin Fatima a gurinki dan Allah?" Ni mahaifiyarta ce, kuma ita ce ɗiyata ta fari. A lokacin da wannan abin ya faru daga asibiti, kuka je gida. Iyaye sun tsawatar akan kada Fatima ta sake tada zancen ko kuma nuni da wani abu na son ta kashe aurenta? A gaskiya ni tun daga wannan rana wallahi bata sake ce min uffan ba. Kuma ni ma ban ce mata ba. Bayan Usman ya dawo gidanta ya zo ya same ni ina ɗaki, yake ban haƙuri akan abin da mahaifiyarsa ta yi, kuma ya shaida min abin da ya faru. Har ya ce min zai sake komawa ya samu mijinta, akan koda ta sake tada zancen kar ya biye mata. Ina daga bakin gado na ce masa gaskiya hakan da kai daidai ne. Na ce dan Allah ya bashi baki sosai, kuma shi ma ina so kada ya sake yin maganar saboda ba ta da amfani. Kuma kar ya kullaci kowa a ran shi. Ita ma mahaifiyarsa da ta yi hakan tana da nata dalilin. Don haka a rufe babin zancen dan Allah. Daga nan muka kama wata hirar daban. Ni dai a iya sani na daga haka ban sake jin wani abu ba. Godiya barista ya mata ta koma gurin zamanta. Shi ma Abba ya fito, aka jera masa abubuwan, shi ma ya rantsuwa akan zai faɗi gaskiya. Yadda ya tambayi Umma haka ya tambayi Abban Fatima. Duban baristan Abban Fatima ya sannan ya ce, "Gaskiya tun daga wannan ranar ban sake jin wata magana daga bakunansu ba. Saboda Usman ya same ni daga baya yake sanar min abubuwan da suka faru. Kuma daga wannan lokacin ban ji wata magana ba gaskiya." Komawa gurin zaman sa aka kira Usman, shi ma ya rantsuwa akan zai faɗi gaskiya. Usman, barista ya kira sunansa. A matsayinka na wanda yake neman auren ƙanwarsa, ina son ka gaya wa kotu gaskiya. Bayan kun yi wannan magana da Fatima, ta sake samun ka akan wata magana makamanciyar wannan? A gaskiya bata sake tada wannan maganar ba. Kuma wani abu shine, kowa zaka tambaya unguwarmu da kewayenta. Wallahi duk yanda Fati take son wani abu, idan har ni ko Umma ko Abba za mu ce mata ba ma so, To komin kyan abin nan, wallahi ta daina kallon sa kenan a matsayin kyakkyawa. Kuma insha Allahu ta daina maganar abin nan kenan har abada. Barista ne ya dubi alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, ka ji daga bakin ahalinta. Ko da wannan ya isa wannan kotu ta wa yarinyar nan adalci kamar yadda ta saba. Fatima ba ta da hannu a kisan mijinta. Duba da lokacin dawowar shi da kuma irin tambayar da yawa mai gadi kaɗai, ta isa ta wanke ta daga wannan ibtila'i da take ciki. Na gode, ya mai shari'a." Alƙali ya duba a tsanake, kana ya ce, "Kotu ta ɗage wannan ƙara zuwa ranar 20 ga watan Jun." Fatima ta dafe cikinta ta cije leɓe, ta gantsare ta yi ƙasa. Dr. Amina ce ta taso da sauri, ta ƙaraso inda take a gaggauce, ta riƙo hannunta don ta taimaka mata. Ganin yanayin da take ciki ya sa ta nemi taimakon nurse. Da sauri aka sanya ta a cikin keken zaman marasa lafiya. 'Yan sanda ne suka rufa musu baya, aka fitar da ita wata ƙofa siririya. Umma da ke zaune sai share ƙwalla take yi. Cikin kwanaki 2 duk ta rame. Miƙewa ta jin alƙali ya gama shaidawa cewa ya ɗaga ƙara sai nan da wata mai zuwa. Bibbi take ganin mutanen gurin, wani irin jiri yana taso mata. Usman da ke nesa da su ne ya hanzarin ƙarasowa kusa da ita, ganin yanayin da take tafiya kamar mai shirin faɗuwa. Yana riƙo ta ta faɗa jikinsa. Hankali a tashe ya rungume ta, idanunsa na fidda ƙwallon da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Tallafo ta Usman ya yi zaunar da ita akan kujera. Abban Fatima ne ya hango su, ya yi saurin ƙarasowa gurin da suke yana faɗin, "Lafiya?" Usman ne ya iya bashi amsa da, "Lafiya ƙalau, Abba. Ina daga tsaye na ga kamar jiri ne yake ɗibanta, shine na yo kanta da sauri." "Sannu," Abba ya furta, zuciyarsa cike da tausayin matarsa. Ya sani dauriya kawai take yi, ba dan ranta ya so ba take iya yin wasu abubuwan. Shi kanshi da za a duba jininsa tabbas za a san cewa ya yi ƙasa ko ya yi sama, saboda wannan ibtila'in da ya faɗa musu. Firgigit ya dawo daga dogon tunanin da ya tafi, jin Umma ta riƙo hannunsa. Ya yi saurin sakin ajiyar zuciya. Magana ta soma hawaye na sauka akan kuncinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce wannan? Hakika bawa ba a bakin komai yake ba idan Ubangiji ya so ya jarabce shi. Babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi. Ka duba rayuwar Fatima yadda ta koma. Kowane ɗa yana samun gatan haihuwa a gaban ahalinsa, cike da murna da annashuwa. Yau Fatima ta rasa wannan, babu ‘yan uwa bare uwa ko ƙanwar uwa ko ƙanwar uba. Wannan wani irin lamari ne? Allah na roƙe ka, idan har yarinyar nan ba ta da laifi, Allah ka yanke mata wahala. Allah ka sauke ta lafiya, ka ba ta ikon cinye wannan jarabawa da ta bullo mata. Lalle Ubangiji na yadda kai ne Allah, kai ne mai yin yadda ka so da bawanka. Allah ka dube mu don soyayyarka da fiyayyen halitta. Hannunta Abba ya riƙe gam, shi ma burinsa ya yi kukan, amma ya kasa. Riƙo ta ya miƙar da ita tsaye, hawayen fuskar ta ya goge yana faɗin, "Mu je gida kin ji? Kin ga yanzu kowa kallon mu yake yi. Su yaye suna waje suna jiran mu." Tunda suka fara magana Usman ya ja gefe yana kallon su. Ji yake yi duniyar ta masa wani iri, gaba ɗaya ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Babu abin da yake damunsa irin ya ga ya fitar da Fatima. Bin bayan sa Abba yana zancen zuci. Lissafi yake, shin wane ne zai aikata wannan ɗanyen aikin? Lissafin yake ya suka shiga cikin motar da za ta kai su gida. Iya tunanin shi, kwakwalwarsa bata lissafo masa komai ba suka isa gida. A bakin ƙofar gidan suka sauka, suka salami mai mashin ɗin da ya ɗauko su, suka shiga. Ɗakin shi ya shiga ya zauna a bakin katifa, ya lalubo wayar shi ya kira lauya. Ringin ɗaya annabi ya ɗauka. A lokacin yana zaune a falon gidansa ya baje takardu a gabansa, sai ga kiran Usman ya shigo. Da hanzari ya ɗauka yana faɗin, "Assalamu alaikum." Usman ya amsa yana faɗin, "Barka da hutawa abokina, ya aikin?" "Lafiya ƙalau, ya kuka koma gida?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ga mu nan mun dawo. So nake na je asibitin, daga nan zan biyo ta nan mu ɗan tattauna." Numfasawa barista Aliyu yayi, ya ajiye farar takardar hannunsa yana faɗin, "Ba matsala, sai ka shigo, ina nan babu inda zan je." Sallama suka yi, kalli gefen katifa shi, ya hango magungunan shi. Janyo su ya balli biyu ya watsa a bakinsa, tare da fasale da ruwan da ke gefe ya kai baki. A jiya zuciya yana hamdala ga Ubangiji. Ya miƙe a hankali yana jin yadda gefen kanshi ya ci gaba da sarawa. Ya saki ƙaramin tsaki yana barin ɗakin. Motocin ba su zame ko ina ba, sai cikin asibitin 44. Da sauri aka ciro kujerar tafiyar marasa lafiya aka buɗe ta. Nurses biyu ne suka kama Fatima suka ɗora ta akan keken. Sai salati take tana cije labbanta. Wani irin yanayi take ji. Hawaye ne ke sauka akan kuncinta, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Da sauri dakta ke tura kujerar. Ganin irin yanayin da Fatiman ta shiga, abin sai ƙara tsananta yake yi. Da sauri ta tura ƙofar ɗakin da aka rubuta labour room a saman ɗakin. Taimakon gaggawa ta shiga bata, amma ina kamar bata yi, abin sai ƙara ƙamari yake yi. Gaba ɗaya Fatima ta fita daga hayyacinta, bata ma san wa yake kanta ba. Dr. Amina ce ta matsa kusa da teburin gefenta ta danna wani jan abu. Ta koma kan Fatima. Ko sakan 10 ba a yi ba, sai wasu likitoci suka shigo da sauri.
Cikin Turanci take musu bayanin halin da ake ciki. Safar hannu suka saka, suka ci gaba da bawa Fatima kulawa. Abu kamar wasa sai nema yake yi ya zama gaske, don kuwa sai naƙuda ta taso da gaske sai ta tsaya cak. Tun ƙarfe 3 suke abu ɗaya, amma ina shiru. Fitowa Dr. Amina ta kira DPO tana faɗin, "A gaskiya yallaɓai, za mu yanka ta mu ciro yaran don akwai matsala. Yanzu cikin 'yan uwan mijinta a kira wani ya sa hannu ko a can ɓangaren iyayenta." Amsawa DPO yayi, suka yi sallama ta koma cikin ɗakin. Gidan su Alhaji Al'amin ya kira a waya. Cikin sa'a kuwa Alhaji Al'amin ɗin ne ya ɗauka. Ya sanar masa halin da ake ciki. Bai kai ƙarshen maganarsa ba, Alhaji ya rufe shi da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗi yake yi, "Kada shegen da ya sake kiran ahalina akan yarinyar nan. Idan ba a kotu ba, ba na fatan Allah ya sake haɗa ni da ita. Wani aiki za a yi mata bayan kashe uban yaran da ta yi? Dan Allah ka shiga hankalinka. Dan wallahi Allah duk wanda ya sake kira na sai ya gane Allah ɗaya ne." Ya ja tsaki yana kashe wayarsa. Gyaɗa kai DPO ya yi, yana mamakin halin Alhaji Al'amin. Gaba ɗaya mutuwan nan ta zautar da shi. Layin Usman ya kira, wanda ke ƙoƙarin fitowa daga gida, ya shaida mai halin da ake ciki. "Zan zo yanzu insha Allah ni da abbanmu, shi zai sa hannu. Ubangiji ya bata lafiya." Ya kashe wayar ya shiga cikin gidan. Ya iske su Umma zaune sun zuba tagumi. Shi ma tsugunnawa ya sanar da su halin da ake ciki. Ai zambar Abba ya miƙe ya ce, "Mu je." Umma ce ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa." Ɗaki ta shiga ta fito da wata gora ta miƙa Usman tana faɗin, "Ka ce wa likitan ta bata wannan, insha Allahu ba sai an yi mata aiki ba." Duban ta Abba ya ce, "Kina ganin za su karɓa kuwa? Kin san halin malaman asibiti da bin diddigi. Musamman da wannan yanayin da take ciki na kulawar hukuma." "Insha Allahu za su karɓa, ai Allah ya ga zuciyarmu, kuma kowa ya san dama mai ciki tana shan rubutu. Sai dai idan son zuciya za su saka a ciki. Ku je tun da jiran ku ake yi, Allah ya bata lafiya." Fitowa suka yi, Abba ya hau bayan mashin ɗin Usman. Minti 3 ta kai sa asibitin. Cikin sauri Usman ya nemi Dr. Amina, a gaggauce suka shiga da Abba ya sa hannu. Miƙa mata saƙon Umma yayi, ta dube shi da kyau. "Meye wannan?" Ta wurga mai tambayar. "Mahaifiyarta ce ta bayar ta ce in baki, dan Allah ki bata. Ta san halin likitoci, ba lalle ku yarda a bata ba, amma da za ki taimaka ki bata, tunda kin san wacce saƙon ya fito daga hannunta, ba za ta cutar da yarinyar ba." Girgiza kai likitan ta shiga ɗakin. Daidai bakin Fatima ta kafa gora tana mata bismillah. Fatima ta buɗe baki tana shan maganin, sannan a hankali ta shanye tas. Rufe bakin gorar dakta ta yi, ta juya. Ai da sauri ta juyo jin Fatima ta riƙo damtsanta, tana addu'a. Riƙe ta tai da kyau. Ta kai hannunta tana danna wannan jan abin na ɗazu, wanda ke sanar da likitoci akwai damuwa. Shigowar likitoci ya daidai da fitowar jariri yana tsanyara kuka. Da sauri suka ƙaraso gurin. Likita ta kai hannu za ta ɗauki jaririn, ta ji wani yana sake fitowa. Hamdala Dr. Amina ta yi, jin Fatima ta saki wata iriyar ajiyar zuciya kuma ta sake ta. Cikin mintunan da ba su wuce 15 ba, suka kintsa Fatima da yaranta biyu, namiji da mace. Gyara Fatima daktan ta yi, ta kalli jaririn kyakkyawa. Hannu ta kai ta ɗauko, ta ɗora Fatima akan jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Mijina abin ƙaunata, tabbas faɗuwar wani tashin wani. Ashe babu rabon idon ka ya gani sai dai a gane maka. Allah sarki rayuwa. Ashe ba za ka ga yaran da kullum kake burin gani ba. Ashe sanda za su zo duniya kai ka barta. Ka zo Ahmad ka gansu, Allah ya ba su lafiya. Kamar yadda suke wuntsulawa a cikina kana ganin girma wasu. Yau ma sun zo doron duniya. Ku yi haƙuri, ku marayu ne, waɗanda aka kashe musu ubansu bisa zalunci da neman ɗorawa uwarsa alhakin abin. Idan ni ma na bi shi ba laifi ba ne, don kuwa ni ma na fi son can akan nan. An kashe shi an ce ni ce, saboda firgicewa da gigita da na a lokacin da na gan shi. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, kowa laifina yake gani. Ina ji a jikina rayuwata da ku na wani lokaci ne, dan ni ma zan je inda ya je, ko ba jima ko ba daɗe za su yanke min hukunci. Wannan kukan da kuke yi ba komai ba ne akan wanda za ku yi, idan ƙasa ta rufe ɗaya idon da ya rage muku, aka yanke min hukuncin da ba ni na aikata ba. Na sani za ku ji ciwo matuƙa, amma ku yi haƙuri da saɓanin tunanin mutane a kaina. Na sani ita gaskiya ba ta ɓuya, komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma ko bayan raina gaskiya za ta yi halinta. Hakika ƙaddara wata aba ce da bawa bai isa ya goce mata ba. Dole sai abin da Allah ya ƙaddarta maka ya same ka. Tabbas na san Ubangiji kana jin kokena da na iyayena da al'umma da suka ga zuciyata suka yadda da ni. Allah na sani, duk wanda zai shiga damuwa bayan waɗannan mutanen uku ne, uwata, ubana, yayana. Allah dan alfarman ma'aiki, ka dube ni ka fidda ni a cikin wannan ibtila'in da na tsinci kaina. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.